Halaccin ko me halaccin tuta, daga tutar, ya sunan garin nan?
Rasha.
Me halaccin daga tutar Rasha da ake? To, da farko dai, tun lokacin da naga mutane sun fara ɗagawa, ni wannan ba ni da ra'ayin shi, kuma sannan shi yasa ma ban yi magana akai batun a farko, saboda dama ni tun farko a ra'ayina ni duk wata harka da aka ce wannan wani abu ne wanda ya shafi ƙasar Europe ko wata ƙasa ta Turawa, ni ba na wannan layin, saboda already kowa ya riga ya sani halin da muke ciki a Najeriya na kunci da masifar rayuwa da muke ciki. Duka silansa shine su Ingila da Amerika da irin su Faransa, su suka samu a wannan damuwa din. Kuma duk wanda yake da history ya san haka ne. Shi yasa ni ba ni da ra'ayin waya daga tutar wata ƙasa da zummar wai za su taimake mu ko wani abu mai kama da wannan. Saboda haka wannan ba baya daga cikin tsari na, kuma sannan ni ba damuwa na ba ne. Da Allah a daina tambaya ta dangane da mu zama mun san abin da muke yi. Lalle gaskiya ne, gwamnatin ƙasar mu ta bata mana rai, ta mana ba daidai ba, ta mana kaza da kaza. Shi yasa ma muka ga ya kamata mu yi zanga-zanga. Saboda me? Saboda mu gaya musu su gyara don mu fita daga cikin kuncin da muke ciki. Sannan abin da nake so ne magana kusan na ƙarshe ƙarshe shine, a waɗannan yaran da suka daga tuta ɗin, shugaban sojoji, ko in ce shugaban jami'an tsaron Najeriya gaba ɗaya, Janar Christopher Musa, ya yi magana a kansu. Ya ce wannan aikin da suka yi aiki ne wanda yake kamar na cin amanar ƙasa, kuma cin amanar ƙasa hukuncinsa shine ko dai ka zama an yanke maka hukunci life imprisonment, ko kuma ya zamana cewa an yanke maka hukuncin kisa. Wannan abubuwan guda biyu shine yake akan wanda ya ci amanar ƙasa. To, da farko dai, in haka ne hukuncin ya yi tsauri. Kuma na ji lauyoyi suna ta maganganu akan me hukuncin wanda ya daga tuta, me hukuncin wanda bai daga tuta ba, duka na ji su. Sannan in dai har da gaske ne duk wanda ya daga tuta ba ta ƙasarsa ba a ƙasarsa hukuncinsa shine ya ci amanar ƙasa, to in dai haka ne an yi tuya an manta da albasa. Abin da ya ce an yi tuya an manta da albasa, 'yan Biyafara sun shafa shekaru suna daga tutar Biyafara kuma a Najeriya, kuma ba na jin akwai wanda ya taɓa ganin an kamo 'yan Biyafara akan tutar da suka ɗaga ana ƙoƙarin hukunta su. Ni dai ban taɓa gani ba, kuma ban ce akwai wanda zai iya kawo mun wani bidiyo wanda za a ce gashi yau 'yan Biyafara tutar da suke ɗagawa ta Biyafara, don har a yanzu ɗin nan da nake magana, wallahi in kaje zaka tarar da tutar su ta Biyafara suna ɗaga ta, kuma Biyafara ba Najeriya ba ne. Shi yasa bayanin da Christopher Musa ya yi ya burge ni, saboda ya ce cin amanar ƙasa ne mutum ya ɗaga kowace irin tuta a ƙasarsa, kuma tutar da ba ta ƙasarsa ba, in dai tutar wata ƙasa ce. Dama bai ce tutar Rasha ba, ya ce haramun ne, cin amanar ƙasa ne mutum ya ɗaga tuta ta wata ƙasa wacce ba ta ƙasarsa ba. To kaga in haka ne maganar da Christopher Musa ya faɗa, kaga ko shakka babu 'yan Biyafara su ma sun yi committing kansu, ko kuma ce sun yi committing cikin, sun yi tarayya da waɗannan yara a cikin me? A cikin ɗaga tutar Biyafara, domin Biyafara ba Najeriya bane, ba Najeriya bane, kuma sun ɗaga tutar Biyafara a Najeriya. Shi yasa saboda haka mu dai abin da nake kira shine, waɗannan yaran ko shakka babu ba su kyauta ba, kuma ba ma goyon bayan abin da suka yi. Amma waɗannan yaran ya kamata a yi musu adalci. Adalcin da za a yi musu shine yadda aka bar ga 'yan Biyafara can suna daga tutar Biyafara, amma ba mu ga an hukunta su ba. Ba wai mun ce wa'annan yaran waya suke suka hukunta su ba, ya kamata a je a kamo 'yan Biyafara waɗanda suke daga tutar Biyafara, sai a haɗa su a hukunta su tare da waɗannan yara. Sannan kamar yadda muka ga an je an kamo telan da yake ɗinka tutar Rasha ɗin nan, to don Allah muna roƙon gwamnati da jami'an DSS, tun da ƙwararru ne wajen aiki, a je a nemo telan da yake ɗinka wa 'yan Biyafara kamar yadda aka nemo telan da yake ɗinka wa masu tutar Rasha ɗin nan. To a nemo telan da yake ɗinka wa 'yan Biyafara su ma a kamo shi, a nuna a duniya shi gashi an kamo shi, shi ma sai a haɗa su da wancan telan, shi ma aka tashi yanke hukunci sai a yanke musu gabaki ɗaya. Abin da yasa nake faɗan wannan, irin laifin da yaran nan suka shine irin laifin da Inyamurai suke yi a jihohinsu wanda suke daga tutar Biyafara a gurin. To kaga kenan in dai mu a matsayin mu na 'yan arewa za mu kalli abin a matsayin an yi adalci akan hukuncin da duk za a yanke kan wa'innan, to ya kamata a kamo waɗancan su ba, domin duk aiki iri ɗaya ne suke yi. Haka a kamo su Igboho, domin su ma sun daga tutar su ta Yoruba Nation, domin su ma lokacin da suke ƙoƙarin.